Muna roƙonsa ya kare mu gabarin miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya ɓatar da shi. Haka duk wanda ya ɓata, ba shi da wanda zai shiryar da shi sai ya koma ga Allah, ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna shaidawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne wanda Allah ya aiko shi domin ya yada addini na gaskiya. Muna shaidawa wannan manzo manzo ne na Allah kuma bawa ne na Allah. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa. Kada mu bari mutuwa ta ɗauke mu face sai muna musulmai masu imani, domin mu shiga cikin kabarinmu, kabari ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Hakika kabari ya kasu gida biyu: imma ya kunu dausayi daga dausayin gidan aljanna, ko kuma ya zama rami ne daga cikin ramukan wuta. Allah ka sanya kaburburanmu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah shi ne ya halicce mu daga rai ƙwaya ɗaya, ya halicci matarsa daga jikin wannan ran. Mu ji tsoron Allah da muke roƙo don shi, mu kiyaye zumunci, kada mu keta zumunta da ‘yan uwantaka ta musulunci ta jini da take tsakaninmu. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za mu yi magana, mu faɗi magana ta daidai, mu faɗi magana ta gaskiya a kowanne irin hali, ko da a kanmu ne. In dai baki zai furta, ya faɗi gaskiya, ya faɗi alkhairi. Kada mu rinka faɗan son zuciya ko mu rinka faɗin ƙarya. Hakika duk wanda ya riƙe son zuciya ko ya riƙe ƙarya, waɗannan suna shiryarwa ne zuwa gidan wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Allah ya mana alkawari, mutukar gaskiya ta tsaya a bakinmu, mun kiyaye amanar junanmu, Allah ya ce zai kiyaye mana ayyukanmu in mun iya karɓa mana, sannan zai gafarta mana zunubanmu da muke gabatarwa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Hakika duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rabauta rabo mai girma. Ya ƴan uwa, mu sani yau ranar Juma'a rana ce mai girma wacce muke rayuwa da ita dukkan sati sau ɗaya tak. Shine idi na musulmai mai maimaituwa duk sati. Rana ce ba kamar ragowar ranaku ba, ita ce mafi alkhairin ranar da rana take bullowa a cikinta ta faɗi. Sannan mu duba mu ga irin yau Juma'ar da take cikin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. In kai muƙarana da cewa babu ranakun da suka kai daraja da albarka kamar kwanaki 10 na farkon Zulhijja, kenan babu juma'ar da ta kai juma'ar da ta zo a cikin kwanaki 10 na farkon Zulhijja falala da alkhairi da daraja. Ko da juma'ar da ta wuce tana da falala, ba ta kai wannan juma'ar ta yau ba, saboda ita wannan ta shiga cikin wasu kwanaki da suka bambanta da kwanakin duniya baki ɗaya. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin rana wacce ko mafi alkhairin yini wanda rana take bullowa a cikinsa shine ranar Juma'a. A ranar ne aka halicci Annabi Adam, a ranar aka shigar da shi aljanna, a ranar aka ainihin fito da shi daga cikin gidan aljanna. Wannan hadisin yana ƙara nuna mana cewa lallai ranar Juma'a rana ce wacce take cike da albarka, take cike da ainihin daraja. Ya tabbata cewa duk ranar Juma'a mala'iku suna fitowa su tsaya a ƙofar duk wani masallaci da ake gabatar da sallar Juma'a. Tare da wannan mala'iku akwai littafi da biro. Duk wanda ya zo masallaci za su rubuta sunansa, wane wane ya zo masallaci yau. A daidai wannan lokacin daraja biyu, lada biyu ne da kai. Ladan attendance na mala'iku, ka shiga ciki, za a kai sunanka wurin Allah subhanahu wa ta'ala cikin wanda suka zo masallaci da wuri. Lada na biyu kuma shine ladan sallar Juma'a da za ka yi. Ya ‘yan uwa, waɗannan mala'iku ba za su gushe ba, suna ta ɗaukar suna, suna ta rubuta wane ɗan wane ya zo, wane wane, har zuwa lokacin da liman zai fito.
Ya hau kan mambari, sai mala'iku su nannaɗe littattafansu, sai su shigo cikin masallaci, su ma su rinka sauraron huɗuba tare da sauran musulmai. Saboda haka ashe wannan rubutawan ana yi ne kafin liman ya hau kan mambari. Duk wanda ya shigo bayan liman ya hau kan mambari yana da ladan sallah, amma bai da waccan falala ta attendance da mala'iku suke. Sannan har yau a cikin hadisin za mu kalli cewa ashe idan liman ya hau kan mambari ya fara kuɗuba, ba abin da ake so mutum ya. Ya tabbata cikin hadisi cewa duk wanda ya yi magana yayin da ake kuɗuba ba shi da juma'a, ba zai samu ainihin ladan juma'a ba. Ya kore wa kansa samun falala da daraja, har ladan juma'a ya kore, sallarsa ba ta wuce tamkar sallar azuhur ba. Kamar yadda muka ga mala'iku suna rubuta sunan bayan Allah, amma ana fara kuɗuba sai suka rufe littafi, su ma suka zauna suka ainihin suna sauraron kuɗuba, suna sauraron ambatan Allah. Saboda haka abin da ake so ga wanda ya zo masallacin juma'a, sauraron kuɗuba. Musulunci, Allah shi ya halicce mu, Allah shi ya fi sanin menene abin da zai sa mana nutsuwa, sannan ta wace hanya za mu samu kusanci da Allah, ta wace hanya za mu samu tsira. Ka ɗauki mutum kamar batirin waya ne. Duk wanda ya ajiye wayarsa ya daina mata caji, wata ran zai zo ya ɗauke ta ta mutu, ba za ta yi amfani ba, batirin ya lalace. To haka ɗan adam yake. A duk lokacin da ba ka sauraron wa'azi, ba ka zuwa wurin ilimi, ba ka kaza, zuciyarka za ta mutu. To saboda gata da shari'ar musulunci ta mana, sai aka ce dole kowa ranar juma'a ya zo ya saurari kuɗuba, ya zo ya saurari wa'azi, ya zo ya saurari kaza na ambatan Allah. Aka sa mana alal aƙalli sau ɗaya a sati. Ko da ka ɗan ji ka koma ka yi rauni, wani satin sai ka ƙara zuwa, sai ka ga an ƙara faɗakar da kai, sai ka ji kaza. Sai aka ce daga zarar an yi kiran sallar da ladan ya gama mana yanzu an gama, to haramun ne kai kasuwanci, haramun ne kai duk wata hada-hada. Abin da ake buƙata ka kama hanya ka tafi masallaci, sai abin da yake uzuri ko zarura ko makamancin haka. Ina fata an gane wannan hadisi ne ingantacce wanda Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar a cikin littafin. Kenan har yau hadisin na nuna mana cewa Allah yana kiran bayi zuwa ga mu rinka gaggawa wajen aikata alkhairi, mu rinka gaggawa wajen tafiya aikata alkhairi. Ma'ana sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa neman duk abin da zai jawo muku rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ishi mutum falala a ce duk sati ka ware ranar juma'a kana neman kusanci ga Allah. Duk abin da kake ranar juma'a ka ajiye, lokaci yana yi za ka taho masallaci, ka karanta Qur'ani, ka ɗan yi azkar, ka yi kaza, ka ɗaga hannu, ka nemi lafiya, ka yi tuba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wannan mutum ya riga in Allah ya karɓa masa, babu shakka ba ƙaramar falala mutum zai samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. A cikin wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shigo masallaci a sa'a ta farko, to Allah zai ba shi ladan kamar ya yanka